من أجل ذلك.
To, wani bidiyo mun Saboda wannan abin da Ƙabila ɗan Annabi Adam alaihi salam ya aikata wa ɗan uwansa Habil, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sai musu Allah
كتبنا على بني إسرائيل
a bisa bani Isra'il annahu shi ma wannan hukunci na wanda ya kashe dukkan mutane ya rataye a kansa.
أنه
Mutum musulmi ne yana kamanta musulunci, sai ka zamo dalilin ya rabu da musulunci. Kan nan kamar ka kashe dukkan mutane. Haka wannan ya zamo dalili na mutum bayan musulunci sai ya shigo musulunci. Kamar ya rayar da mutane ne duka baki ɗaya. Muka yi bayani, ba lallai sai ka zama malami mai wa'azi ba ko almajiri mai wa'azi ba. Duk wani mutum dai kai musulmi ne, kana kamanta umarni na Allah, duk abin da Allah ya ce ai kana kulawa da yi, wanda Allah ya ce kada ai kana gudun wannan abu ba ka yi, ya zama da halayenka na da kyau, waɗanda kake tarayya da su, in makwabta ne na gida, in na makaranta ne, in na wurin aiki ne, in kan hanya ne, in kasuwa ne, ya zama da irin ɗabi'unka ɗabi'u ne masu kyau, ya zama da wannan ɗabi'a naka ne ya sa wani ya kwaɗaici musulunci ya shiga, kamar ka rayar da mutane ne duk baki ɗaya. Haka nan halayenka, munayen halaye, ya zama na a cewa ya aikata wannan ai musulmi ne, wa ya aikata wancan a ce ai musulmi ne, yasa ake kyaman musulunci domin ka kashe mutane ne duk baki ɗaya. Yasa wannan aya tana kiran mu ne da za mu tsaya tsayin daka, mu gyara zukatanmu, mu bi Allah bi na ƙwarai. Udkhulu fi silmi kafa, shiga cikin musulunci baki ɗaya musulunci. Don abin da aka ce musulmi ya aikata, ka ƙoƙari ka aikata. Don abin da aka ce musulmi kada ya aikata, kaka aikata. Gaba da zama misali ga 'yan samari, ka zama misali ga almajirai, ka zama misali ga attajirai, ka zama misali ga sarakuna, ka zama misali ga malluma, ka zama misali ga 'yan tijara. Halayen kan nan ya sa kowa ya kaunaci ya zama irinka. In an same ka haka, ka zama mutum kamili kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kammala. Mai Allah ya ce.
ولقد جاءتهم رسلنا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi hakika rusuluna, manzanninmu, ja'atkum, sun zo wa bani Isra'il da hujjoji mabayyana.
جاءتهم بالبينات ثم
Summa inna kathiran minhum, Allah ya sa'an nan mafi yawa a cikin bani Isra'ila la musrifun, sun zama masu barna lala da ko fil ardi, a ban ƙasa.
في الأرض بعد ذلك.
Ba da zalika, bayan wannan manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
ونزل.
Wannan aya ne da aka karanta ta sauka kan waɗanda sun zo ne marasa lafiya, suka zo Madina wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya dubi halayensu, sai ya ce ku fita, akwai raƙuma wanda yake an tara na zakka da za a bayar. Ku je ku samu bawalinsu da nan su ku sha, za ku samu lafiya. Suka fita, aka ba su abin da manzon Allah ya umarni a bayar, suka sha, suka samu lafiya. Da suka samu lafiya, abin da za su yi shi ne ce mai kiwon nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka kashe shi. Raƙuma suka kora. Alhali sun zo marasa lafiya, suka yi da'awan cewa su musulmai ne. To ina jin a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya a kansu. Da Allah ya ce,
إنما جزاء الذين
innama, sai cewa ne, jaza'ul ladina yuharibuna Allah, sakamakon waɗanda suke yaƙi da Allah.
جزاء الذين
Ashe wani mutum ya iya yaƙi Allah? A ashe Allah na bishara ne sakamakon waɗanda yuharibuna awliya Allah, suke yaƙi da waliyan Allah. In ka yaƙi masoyin Allah, Allah ce ba masoyin ka yaƙa ba, shi Allah ne ka yaƙa shi. Wa rasulahu, da waɗanda suke yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai waɗanda suke yaƙi da auliya rasulullah, masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kake yaƙi da su. In ka yaƙi da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mu gaya maka da shi Allah ne kake yaƙi. Wa yas'auna fil ardi fasada, da suke kai kawo a ban ƙasa saboda ɓanna, suna masu fashi. Allah ce ku sani sakamakon su an yuqattalu, in an same su a kashe su. Aw yusallabu, ko a tsire su.
أو تقطع.
Aw tuqatta aydihim, ko a yanke hannayensu.
وأرجلهم.
Wa arjuluhum, a yanke kafafuwansu.
من خلاف.
Min khilafi, akan saɓani. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a wannan gari ko a wannan ƙasa. To wanda ke aikinsa ne yana aika wayannan mutane barna, kashe mutane, ka tara arzikin su waje da shi. In an kama mai shin, Allah ya gwada irin dangogin azaba da za a yi. Allah ya ce na farko a kashe mai shi. Allah ya ce ko a tsire shi sannan a kashe shi. In tsoratarwa, azabtawa da ya yi tsanani ƙwarai, sai a tsire shi sannan a kashe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko a'a, a yanke hannayensu, ba su kashe ba, ba su tsoratar ba, amma sun yi sata, sai a yanke hannayensu. A yanke hannunsa na dama, in an yanke wannan hannun nan, a samu mai mai zafi a tsoma hannun ciki saboda kada tsiyayen jini ya halaka shi. In ya sake yin sata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai a yanke kafansa na dama. An fita karatu ko? Farko hannun dama za a yanka. In an yanka hannun dama, sai ya sake yin sata, yanka hannu bai zama tsawa gare shi ba. Allah ya ce a yanka kafansa shi ma min khilafi, a kan saɓani, kafan hagu kenan. Hannun dama, kafan hagu, yadda za a yi kenan. Wani mazhaba, wani sake yin sata, sai a yanke hannun hagu. Ya sake yin sata, a bar shi kundin shi, a yanke kafan. Wani mazhaban kenan. Wani mazhaban zai ce a'a, in ya yi sata na farko, a yanke hannun damansa. In ya sake yin sata, a yanke hannunsa na hagu. Ta gane ko shi in ya khilafa kan saɓani.
Kuma ya sake yin wani abin da za a yi, sa zo da أو ينفوا من الأرض, sai a nesanta shi gabar gari. Domin aka yanke hannu da jin wahala ya zo masa, da me zai ci? Eh, ko ba ce a'a, da farkon da ya yi an yanke hannun dama, ai hagu ya taimaka. Sai aka ce dai sata sata nan an yanke hagu, an yanke hagu, zai kama ruwa ya zai yi, zai ci ya zai yi? Sai aka ce a'a, yanzu abin da za a yi a kama kusa sanada. In ya sake yi, wace za mu yanke hannun hagu wurin cinsa, wurin shansa, don wannan shi jawo. Amma ana na halittar wani ba hannun dama ba hannun hagu, ana na yin haka. Amma wannan nan Allah da kansa na ba da hikimar da zai iya samu ya ci, ya sha, ya aiki, zama mai hankali, zama mai cikakken mutum masu fiye da wanda ke da hannaye biyu. Abin da za a yi shi a kore shi gari, a fidda shi gari. Dan Allah ya ce,
ذلك جزاء
Allah ya ce, kun ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala nuna mana ga jaza'u sakamako ne.
لهم خزي. جزاء
Wannan sakamako su kenan fi duniya, a wannan gida na duniya. Allah ya ko lahum khizyun, wannan sakamakon nan wani irin kunya ne gare su. Zalika jaza'u, wanda sakamako al-mazkur wanda Allah ya ambata nan, khizyun, wani irin kaskanci ne, wani irin kunya ne lahum gare su fi duniya, a wannan gida na duniya. Wa lahum bil akhirati azabun azim, azaba mai girma ya tabbata gare su a lahira, sai azaba wanda yake da wuta. Allah ya kiyaye.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
إلا الذين تابوا.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya istisnai, sai ya toge, ya ce sai wa'anda tabu suka tuba daga masu fashi ba wasu da hanya, in sun tuba min qabli an taqdiru alaihim, tun ba ku riske su kun kama su ba. Fa'lamu, ku sani cewa dai Allah sarki ne mai gafara lahum gare shi abin da sun aikata, lahum gare su abin da sun aikata, Rahimun bihim, Allah ya musu rahama ne, Allah ya mana gafara, Allah ya mana rahama.
غفور رحيم.
Idan ɗaya a cikin mafasa masu ƙwace arzikin mutane da makami sai ce ya tuba tun ba a kama shi ba, an anshi tubansa. Amma in ya kashe, an kashe shi. In ya ƙwace dukiyar wani, wannan dukiyar nan ya mayar da shi dukiyarsa. Amma tun da ya tuba, haƙƙin Allah ne a yanke hannunsa ko a nesanta shi ga barin gari. Tun da ya tuba, wannan hanyar an gafarta masa, Allah ya yafe masa. Amma in ya kashe wani, a kashe shi. In ya ƙwaci dukiya ya kai rubu dinari, to a yanke hannunsa. Ya mayar da abin da ya kwata na mutane ne. Amma laifin yanka ka kore shi gari, tun da shi ya kawo kanshi, ba an kama shi ba ne, Allah ya gafara ne, Allah ya rahama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
يا أيها الذين آمنوا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gayyata, suwa yake gayyata? Taro na mu'minai. Kullum muna bayani na ya ayyuhal ladina amanu. Malaman nahawu in an ce ya, suna ce da shi harfin nida'i, harafi ne na kira. Wa ke kira? Wa ake kira? Allah subhanahu wa ta'ala shi ne sarki mai kira.
Wa yake kira? Yana kira masoyansa wanda suke sun siffatu da siffarsa, sun ta'adantu da ta'adarsa, su ne taro na mu'minai. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin sunayensa al-mu'min. Kai kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tabbata imaninka, ya ce ka zamo al-mu'min, ma'ana ka zamo masoyinsa kenan. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana gayyatar ka. In an ce ayyuha, ayyu, maluma nauna cewa littanbihi, na falkarwa ne. Wa ke falkarwa? Wane ne ake falkar da shi? Mai falkarwa shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine masoyinmu mai suna al-mu'min. Yana falkar da masoyinsa wanda yake al-mu'min, shi ma ya imani da aikin Allah, ya imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allazina amanu, wanda yake sun imani. Wannan shahadatu ne min al-habibi lil habibi, shaida ne daga masoyi Allah wanda yake mai suna al-mu'min. Ina wa shaida, ina wa ainihin masoyinsa al-mu'min, mu'mini, shaida kan cewa ya tabbatar da imaninsa. Domin imani, kai mutum ba ka cewa kai mu'mini ne, sai dai Allah subhanahu wata'ala shine in ya so ka sai ya ɗaga ka daga matsayi na Islam zuwa matsayi na iman. Larabawan ƙauye sun ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi imani. Allah na ce mana, qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye sun ce mun imani. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah, gaya musu, lam tu'minu, matsayin ku bai kai matsayi na imani ba, walakin qulu aslamna, sai dai ku ce mun miƙa wuya, mun jayu ga bin umarni na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu musulmi. Me yasa ai musulmi ba ƙaramin matsayi ba ne, sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓe shi yake ba shi musulunci. Allah ya khluqu ma yasha wa yakhtaru ilayhi man anaba. Allah ke halitta abin da ya ga dama, ya zaɓi wani mai gare shi, ya shirya da shi, ya ba shi musulunci. Yasa musulunci ma babban matsayi ne, har Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata kai musulmi ne, ka aikata aikin musulunci, ka koma ga Allah, alkawarin Allah aljanna ya baka aljanna, Allah ba mu aljanna. Alkawarin Allah ya tsare ka gaban wuta, Allah ya raba mu da wuta. Ina matsayin musulunci ma ba ƙaramin matsayi ba ne. Za ka tarar ma annabawan Allah suna roƙon Allah, in za ka anshi ranmu, ka anshi rayukanmu muna musulmi, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, in ji Annabi Yusuf alaihi salam. Allah, anshi raina ina musulmi, na miƙa wuya gare ka, na jayu gare ka, in ya so ka haɗa ni da mutanen kirki, annabawa da mursalai. To amma Allah a nan sai yana cewa, walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Imani har yau bai shiga cikin zukatan ku ba. Ashe imani cikin zuciya yake. Imani ba shi harshe. Imani ba shi ga aiki. Ana ganin ka kullum masallaci, kullum kai ka ce kana azumi, kullum kana rarraba abinci, yin sadaka, aiki kake yi. Wannan ba shi ne imani ba. Imani ne in zuciyan ya tsarkaka, kana yi ne saboda Allah. Sallar da kake yi, azumi da kake yi, karantarwa da kake yi, wa'azi da kake yi, sadaka da kake yi, na imani, wasu zuciyarka ya tsarkaka, ka yarda da Allah, da kake saboda Allah kake yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga ma waɗanda suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me za ka yi? Alal misali, wannan ƙasa na ƙasar Ghana, sai a tabbatar mataimakin shugaban ƙasa musulmi, ga irin ƙoƙarinsa da yake yi, ga irin himmarsa, Son musulmai, son bayin Allah. Sai aka ce yau shugaban ƙasa na gayyatar ka, don Allah me kake jira? Na tambaya. Ko ma shugaban ƙasa ma da kansa a ce ai yau ya miƙo ma da takardar gayyata, yana son ƙarfe 8 daidai yana son ya ganka, kuma ka san ba laifi kai ba, kila wani alkhairi zai maka, za ka amsa masa ne ko a'a za ka ja baya? Ba shakka za ka amsa ne, balle shugaban duniya, shugaban lahira, shugaban kowa da komai. Sai ya kira ka, kira ma kuma ai babban daraja ne gare ka. Ya kamata ka saurare shi, me zai gaya maka. To me Allah ke so ya gaya mana? Yasa ya kire mu. To wannan abin nan da ya kira ka zuwa gare shi, a yayin da ka aikata wannan abin nan, ka tabbatar da kiran da Allah ya maka, lalle kai mu'mini. In ya hane ka ne, sai ka hannu ka bar wannan abin, ka tabbatar kiran da Allah ya maka mu'mini nan, lalle kai mu'mini ne. A nan mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana.
اتقوا الله.
Ya ce, ittaqullah, ku tsoraci azaban Allah. Domin kullum muna bayani, Allah na da ban sha'awa. Ai, Allah ba abin da kai Allah kyau. Allah abin marmari ne, wanda kake sha'awarsa, ka ji tsoronsa. Wanda kake marmarinsa, ka ji tsoronsa. Abin da ke da kyau, ka ji tsoronsa. A'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ittaqullaha, ma'ana ku tsoraci azaban Allah. Domin abin da nace ku yi, idan ba ku yi ba, na muku azaba. Abin da nace kada ku yi, idan kun yi, na muku azaba. Wannan azaban nan ku yi tsoronsa. In komo nan gida kuma, ya ayyuhal ladzina amanu, ya wa'anda kun imani da Allah, kun imani da manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ittaqullaha ay imtasilu awamir Allah. Ku kamanta umarnin Allah. Abin da Allah ya ce ku aikata, ku aikata wannan abin. Abin da Allah ya ce kar ku yi, ku guji wannan abin a fili da ma a ɓoye. In kun aikata haka nan, kun tabbatar ku mu'minai.
وابتغوا إليه الوسيلة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wabtagu, ku nemi alwasila, ta fadanci, ilaihi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene wasila? Abin da zai kusanta ka da halaran Allah. Ka gane ko? Shi ne wasila. Bayan ka ji tsoron Allah, sai me za ka yi? Ka nemi abin da zai kusanta ka da Allah. Ayyukan ka na kirki wasila ne za su kusanta ka da Allah. Kiyaye miyagun ayyuka da Allah ya ce kar a yi, kiyaye waɗannan miyagun ayyukan nan wasila ne, fadanci ne da zai kusanta ka zuwa ga Allah. Zamanin Bani Isra'il, an samu wasu bayin Allah. Wayannan bayin Allah nan suna cikin tafiya sai ga alaman ruwa. Su ma sun san ruwa a wannan lokacin da tsawa yakan zama dalilin halaka. Sai suka sheka da gudu, akwai kogo, suka shiga cikin wannan kogon. Da aka shiga wannan kogon, abin mamaki shi ne, sai iskan nan ya kawo wani babban falale ya zo ya rufe kogon nan. Halaka ya zo. Iska ma bai shigo musu, balle hanyar fita. Yanzu ya za a yi? In sun kuwa kuwansu banza, wani bai ji ma balle a zo a kame su. Yanzu ya za a yi? Sai suka zauna, sai ɗayan su ya ce, kun san abin da za mu yi? Inda muke gaba abin da zai fidda mu sai Allah. Allah kuma ga fi da mu, sai dai mu tuna wani irin abu ne muka taɓa yi mai kyau, ya so mu roƙi Allah albarka abin da yake mun yin nan, Allah ya fidda mu wannan hali da muke ciki na kunci. Ɗayan ne sai ya ce, to, ni dai na tuna da ɗaya. Akwai mahaifiyata. Wannan mahaifiyar nawa kowane lokaci ina raba komai na uku ne. A wani sha'anin in samu abin abinci, farko uwana ita nake ba. Sannan na biyu da ni da iyalina. Sannan na uku in sadaka da shi. Bayan haka nan, lokaci na ina kasa shi uku ne. Na farko, ina ƙoƙari in hidima na mahaifiyata.
In ga ta ci abinci mata tausa har kwana ya ɗauke ta. Na ƙara wannan, sai ni ma in yi ƙoƙari in hidiman Ubangiji na. Kashi na uku, ni ma in huta in hidiman kaina. Wata rana na yi ɗan jinkiri in kawo tsohuwa na abinci. A yayin da na shigo ta yi bacci, sai na yi gudun in tada ita tana cikin wannan hali na bacci. Kuma na yi gudun in ce zan je nema in je in kula da iyalina, in kula da ibada na, ta farka tana neman abinci, ban samu ba ta gani ba. Sai na tsaya kanta har lokacin da Allah da kansa ya farkar da ita. Ta gani tsaye ina riƙe da abinci, ce, "Wannan yaro ya aka yi haka?" Ce kuma na jinkiri. Kuma ina gudun kada in farkar da ita tana cikin halin jin daɗin bacci, ta ba ta jin kwana. Kuma ina gudun kuma kan ce zan je neman in ci gaba da harkokin da nake yi, farka bai gani ba. Shi sa na kawo sauran da ya tsaya wannan wuri. Ce Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Ta karɓi abinci ta ci, sannan ne ma ta kula da harka. Allah, abin nan da na yi nan, in na yi ne cikin yardanka, na samu yardan kuma mahaifiyata, Allah ka yaye mana wannan kunci nawa. Sai aka ga wani iska ya bugo, sai wannan kwalelin nan sai ya zama matsa kaɗan, sai suna samun iska. Da ba a samun iska. Allah ce to, ni na yi nawa, kuma ku yi naku. Ɗayan ce ce nema ya Ubangiji na, ni mutum ne wanda yake ina tara ma'aikata sai mun aiki. Idan sun min aiki, idan sun ƙare sai na biya su. Sun zo sai mun aiki, na biya kowa, sai ɗayansu bai samu ya zo ba. Na ci abinci, abin da na ajiye kuma kamar ulukan abinci ne da ya kamata a bashi, na ajiye masa, na zuba kwana biyu, sai ga wannan uluka na abincin nan yana iya lalacewa. Yaya za a yi? Sai na sayar. Da na sayar, sai na sayi akuya. Da na sayi akuya, akuya nan ta yi albarka, ta hayayyafa, abin ya kai ga na sayi raguna, ya yi albarka, na fara sai shanu, ya yi albarka, ƙarshe gida ya yi bai iyawa. Har na je na yi babban garke, na tara wannan dabbobin duka. Ana nan, ana nan, wani lokaci can sai ga wani ya sallamo min cikin hali na kunci. Yace, "Mai gida, ko ka gane ni?" Yace, "Ai, na kan gane ka." Yace, "Ai, ni ne muka zo muka aiki wani lokaci, wanda larura ya sa ban iya na zo na karɓi haƙƙina ba. Yau na tuna ina cikin matsuwa, sai sa ce bari in zo haƙƙin da na mun karɓa, ya taimaka mini da iyalina." Yace, "Kai ne?" Yace, "To, yaya, ku zo nan, ku je ku nuna mai haƙƙinsa." Sai yana zato ga wannan mutumin yana zolayarsa ne. Yaya aka yi? Sai aka shiga garke wannan na akuyoyi, na awaki naka ne, na tumaki naka ne, na shanu naka ne, na raƙuma naka ne. A ta gidan da aka gina shi dukiyar duka naka ne. Ita haba, ya wuce ka wani zolaya. Ita ba zolaya ba ne, haƙƙin ka ne. Na ga haƙƙin ka ne, na sayar, na sayi akuya, ta yi albarka, shi da wando naka ne. Allah, ɗan abin da na yi, saboda kai Allah na yi, Allah ka yaye. Shi kenan sai wannan wani da sai sake matsawa, yanzu iska ta da yanzu iska sosai. To amma kuma sa kai ya fita ma jiki ne. Aka ce kai na uku sauran kai, in ka iya, da yi wani aikin kirki kai tawassuli da wannan aikin nan, aljanna. Sai wani ce to, wani tunawa kuma na taɓa yin wani abu ne. To amma akwai wata ‘yar uwata, ina son ta, Allah ya kaddara aka ɗauke ta aka ba wani na. Wannan soyayya yana rataye a zuciya na. Ya zo ya kai lokacin da ita wannan matan ‘yar uwan nawan mijinta ya yi tafiya. Sai na ce lokaci ya kai da zan biya buƙata. Ina zaune ta matsu sai ta biyo ni. Ta ce, "Ɗan uwa, na matsu, miji baya shi, baya ga yara ba abinci, don Allah ka taimake mu da wani abu da za mu je da yara na." Ya ce, "A'a, kin tuna ranar farko na nemi na aure ki kin kiya, yanzu kin zo wurin da sun yi." Ya ce, "Na gama ka da Allah ka taimaka ni." Ya ce masa, "A'a, in In kina so ki ban haƙƙina ni ma sai na taimaka miki. Sai ba zan iya ba. Sai ta koma. Zuwa can yunwa ya kai inda ya kai, matsuwa ya kai inda ya kai, sai ta sake dawowa wurina. Da ta dawo wurina, ta ce, ga abin da nake da in kin yi min, ko me kike buƙata na miki. Sai na duba yara na, na ba su su halaka. Abin da ke buƙata ya sai ce to, bismillah. Ya ce sai ya shiga ɗaki. Ni ma na shiga ɗaki, ya kulle takware, ainihin ƙofofi duka ya rufe. Duk inda wani zai leƙa ga wani abu duka ya liƙe wurin. Lokaci ya kai da zai afkan min, sai ce masa, na ga kana kulle-kulle ƙofofi, amma ka bar ƙofa ɗaya. Ce, ina na bar ƙofa? Ya ce, ka bar ƙofar Allah. In mutane ba su gan ka ba, ba su gan mu ba, shin Allah baya ganin mu? Ya ce, nan da nan sai tsoron Allah ya kama ni. Sai na tashi kanta. Ya ce, ki yafe ni, ki gafarta ni. Duk abubuwan da suka samu nashi, Allah ya yi haka ne saboda kai ne, Allah ka samar da mu.
حي على الفلاح.